Tun da yake su ƙidahumai ne, Allah Allah, bari mu gaya masa wata kalma ƙwara ɗaya mai yiwa su ɗauke ta. Don ka sani, duk wani mutumin da ake ce mashi Shi'a, in dai shi Shi'i ɗin ne, to ba yadda za a yi je kashe mutum. Ba yadda za a yi je kashe mutum, saboda kisa koda na shari'a ne wanda shari'a ta yarda, a wurinmu zartar da kisa ɗin sai mujtahidi. Mujtahidi shine wanda ake ce ma ayatullah. To kuma iyakan samu duk faɗin Najeriya ba mujtahidi ko ƙwara ɗaya. Wato in ta kai maza a hori mutum har jini ya fito, ko da ba kashe shi za a yi ba, ittifaƙan a mazhaban Shi'a, ittifaƙan ba wanda ke da ikon yi wannan sai mujtahidi. Wannan ko da ba kisa ba ne. To ta ina ne zaka tunanin wani Shi'a zai je kashe wani? Ko da suke ta shirmen su wa'annan suke kiro suka ce su wani alƙa'ida, su waye su waye, suka ci ƙungiyoyin yan ta'adda, ai ba su taɓa tunanin su kirkiro su ce na Shi'a ba ne, ba su da na Shi'a ko guda ɗaya. Tunda sun san cewa ba zai yi wani shi iya je kisan kai ba, saboda sai da izinin mujtahidi, kuma ba zai yi su sami mujtahidi ya zama ɗan ta'adda ba, ba kuma za su iya kirkiro mujtahidi ba. Saboda haka duk ko da suke yayin cewa ɗan ta'adda, ɗan ta'adda, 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 in ka lura duk a tarihi ba ɗan ta'addan Shi'a sam. Ko da wai ba za ka taɓa tsammanin wani Shi'i zai je ya kashe wani. Ballantana, wato wannan ina mana batun cewa ba da izinin ai kisa bisa shari'a nake nufi, amma ba kisan kawai ba, kisa haka kawai sunan shi kisan kai, wanda da hukuncin Alkur'ani Allah ta'ala yake cewa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Wanda duk ya kashe mumini da gangan, sakamakonsa jahannama, kuma Allah ya yi fushi da shi, ya tsine masa, ya yi masa tanajin babban azaba. Saboda haka wannan jazz ɗin da suke yi, wanda ga sunan har yanzu ba su gushe ba suna yi, kamar a Jos suna ta irin wannan, sai su je su ce bam ya tashi a coci, suna yin wannan sai su farma unguwar musulmi, ana a cewa Kirista suka mai da martani. To ban sani ba ko akwai Kirista da a ingiza shi wannan, amma don ka sani ko da da hujja hankali, in kana da hankalin, inda gaske ne wani ya je kisan kai, kisan kai ai crime ne ko laifi ne, me ya kamata a yi? Sai a zaƙulo wanda ya kisan kan a kashe shi, a yi masa hukunci. Amma ba da kai da iko ka ce don mutumin gari kaza ya yi kisa a je a kashe duk ɗan garin da aka samu, ko duk ɗan ƙabila kaza ya kisa a je a ce a kashe duk ɗan ƙabila, ko mai addini kaza ya yi kisa a je a kashe duk masu addini, ko mai ɗan mazhaba kaza, ko ɗan ɗariƙa kaza, ko ɗan ƙungiya kaza ya yi kisa a je a kashe duk ƴan mazhaban ko ƴan ɗariƙan ko ƴan ƙungiya. Zai zama wani laifi akan wani laifi, domin ainihin wani mai ɗaukan nauyi bai ɗaukan nauyin wani. La taziru waziratun wizra ukhra, da ba duk ɗin Qur'ani. Baya da za a yi, in ma da gaske ne wani ya yi kisan kai ɗin ne, to ai wanda ya kisan kan za a nemo ko? Ya za a yi ka ce ainihin wai ƴan masu addini kaza ne suka kisa, saboda haka zai ka sami duk mai wannan addinin ka farshi mashi da kisa. Me kai kenan? In kisan ne da gaske, da yake su sun ɗauka shi kenan da hanyar da kenan, kullum pretext suke nema ya za wani abu za su yi su farmashi a da kisa, kawai abin da suke nema kenan. Saboda haka kullum tunanin su kenan, mene ya za mu yi ne sai mu fake da wannan sai mu farmashi a da kisa.